Sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a ɓangaren mu na labarai. Gwamnan Zamfara ya dakatar da sarkin Ɗan Sadau saboda zargin alaƙa da 'yan fashi. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya dakatar da sarkin Ɗan Sadau Hussaini Umar da kuma dakacin Nasarawa Mai Layi Bello Wakala saboda zarginsu da alaƙa da 'yan fashin daji. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Zailani Baffa ya fitar, shi dai wannan dakatawar ya fara aiki ne nan take. Haka zalika gwamnan ya umarci dagacin Ɗan Sadau Nasiru Muhammad S. Kudu da ya karɓi ragamar masarautar nan take. A gefe guda kuma gwamnan ya kafa wani kwamiti da zai binciki ayyukan shugabannin da aka dakatar. 'Yan kwamitin sun hada da DIG Muhammad Ibrahim Tsafe mai ritaya a matsayin shugaba, da Yusuf Alhassan Kanoma, da Ibrahim T. Tukur, da Sheikh Ahmad Umar Kanoma, da Sheikh Abdullahi Umar Dalla-Dalla, da Sheikh Kabiru Umar Maru, da Barista Abdulrashid Haruna a matsayin sakatare. Jihar Zamfara ta yi ƙaurin suna wajen kashe-kashe da 'yan fashin ke kaiwa kusan kullum, yayin da gwamnatin jihar ke cewa shirinta na sasanci da kuma afuwa na taimakawa wajen raguwan har-haren. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan jihar Zamfaran Bello Muhammad Matawalle ya sallami sakataren gwamnatin jihar da dukkanin kwamishinoni da shugabannin hukumomin gwamnati da kuma waɗanda ke cikin majalisar zartawar jihar.